Bazoum is coming 2006 wani laƙabi ne da abin da ya faru jiya a Nijar. Wasu gwaggon matasa, musamman ma 'yan Nijar, wanda duk daga Nijar suke, wasunsu sun tsallaka ƙetare, Cote d'Ivoire, Algeria da dai sauran garuruwa inda suke yin aiki a can, amma asalin 'yan Nijar ne aka tadda su sun hau wani live a lokacin da wani abin ya faru da Nijar a birnin Niamey, inda sojoji suka tasa ƙeyar waɗanda suka zo su yi ta'asa, inda suka kashe mutane da yawa, suka jikkata da yawa, aka kama wasu, kuma yanzu wasu nan suna tsare har yanzu ana yin bincike a kansu. A wannan lokaci ne aka ga wasu mutane kawai sun fito sun bayyana ra'ayinsu akan goyon bayansu da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, inda suka fito suka ce kowa ya saka hoton Bazoum a live. Yanzu za mu saki live ne inda aka tarar da su suna yin wata hira da ya ke nuna rashin goyon bayan wannan gwamnatin Abdurrahman Tchiani bisa wasu abubuwa da suke cikin rayukansu dai da kuma zuciyoyinsu. Lallai wannan abu da suka yi ya tada hazo, inda muka ga 'yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan CNSP, sun fito sun kai martani, sun yi martani akan wannan live ɗin da suka yi, inda suka ba da shawarwari da yawa wanda gwamnati suka ce dole za a ɗauki mataki akan waɗannan mutanen. Inda suka ƙara da cewa ya za a yi masoyin Nijar na asali ya so a kawo wa Nijar hari. Lallai an yi bayani akan waɗannan mutanen da suka hau live, kuma yawanci ya ɓata wa mutanen Nijar rai saboda irin wasu kalamai da suke yi. Yanzu ana samun ci gaba a Nijar ɗin, amma su duk ba wannan abun ne a gabansu ba, su dai kawai aljihunsu suke wa. Amma a ce kana ɗan Nijar ka yi murna don an kawo wa garinka hari, ai wannan ba soyayya kake yi ba tsakani ga Allah. In ma kai ba ka nan a cikin gida, ai iyayenka na nan a cikin gida, kana da ƙanne, kana da yayye. Amma har ka ji daɗi a kawo hari a cikin Nijar, lallai wannan suka nuna wannan ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau, ɗabi'a ne ta munafurci. Su kuma waɗannan mutanen suna son Bazoum ne, har suka dinga celebrating fa "Bazoum ya dawo, Bazoum ya dawo, Bazoum is coming back." Shine wannan taken bidiyo da suka yi live na wannan lokaci, inda tuni abubuwan da kuma suke yi ya watsu. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke kawowa na wannan jama'ar Nijar da suka kafa live a lokacin da wannan abun na kai hari ya faru a Nijar? Menene ra'ayinka akan wannan live da suka kafa kuma suka ce kowa ya ɗora hoton Bazoum? Me kake ganin ya yi alaƙa da wannan? Shin menene ra'ayinka? A rubuta mana shi a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan abin da muke tattaunawa a kai. Jakadiyar Arewa TV.